Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Neman Na Kaina, wanda marubuciya Sajida ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV, tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Hajja take cewa matar aure ko me ta yi a cikin gidanta lada ne. Idan ba ta da aure ba ta da shi, sallarta, kai ta zauna ta yi hirar duniya da mijinta cikin raha, ta duƙar da kai da sauke amon murya ma alkhairinta ne ita da kanta, ba sai an faɗa mata ba. A cikin nan wanne matayenka suke yi ne? Ko su a nasu kalar al'adun ba haka? Kafaɗunsa ya ɗaga yana ta ɗaukar maganar tata wacce ga dukkan alamu suna shigarsa. Hakan ya sa mama ta ce, Hajiya ta, su kuwa suke da al'adun yi wa miji biyayya. Ibo an faɗa musu tarairayar miji. Mutanen da tamkar su kwanta a ƙasa idan za su ba mazajensu abu. Mutanen da har mazajenmu ke ba mu tsoron cewa za fa su ɗauko mana 'yar Ibo. Ga iya girki da ladabi tamkar ba ta san zafin kanta ba. Haka kuma Indiyawa. Ba'indiye yadda ya ba kalmar miji muhimmanci, ina mai tabbatar miki Hajiya, sai kin yi mamaki idan kika gani. Macen Indiyawa tana iya haƙuri da komai ta bi ka, haka kuma rayuwar aure da macen Indiyawa rayuwa ce mai matuƙar daraja. Ban san me yasa Nadiyarka take haka ba, haka ban san me yasa Jamilarka take haka ba. My son, ko dai kai ne baka ba su damar gabatar da rayuwar aurensu irin na kowace mace ba? Shin kai ne ka hore su da rashin sanin ciwon kansu? Kai kake ƙin kwaɗaita musu tarin falalar rayuwar aure a Musulunci? Kai ne baka ba su muhimmancin da ya wuce idan kana da buƙatar su a turakarka ba? Ido yake bin su da shi, shi ba jahili ba ne, yana da karatu sosai, haka kuma ya san littattafan addini sosai. Sai rayuwa irin tasa ta businessman da aiki irin nasa na rigar sojoji ya saka, baya tunanin idan har yana da lokacin da zai ba mace haraka. Shi idan ba lokacin da zai sauke wahalar mararsa ba, gani yake ba shi da wani abin tsayawa ɓatawa. Kai lokaci ɗan kallon mace tana shirmanta da gwallinta, su matayen nasu ai akwai kwalliya da zuba ƙanshi, su kawai matsalar su dai inda take rashin iya haƙuri ne ba su da shi, bai san me yasa ba. Sai ido suka sa ido suka yi wa juna alama domin zaman sa har wannan lokacin yana sauraron su. Na nufin ya ba maganar muhimmanci ko kuma yana son fahimtar maganar. Hakan ya sa maman faɗin, shi ya sa ita rayuwa ake so idan namiji ya auri mace ya ba ta damar ƙara neman ilimi na addini. Idan da hali har na boko idan ba gamawa ta yi ba. Ka ga waɗannan za su taimaka mata sosai ta yadda za ku gina rayuwarku mai ma'ana da junanku. Ɗan murmushi ya yi yana girgiza kansa ya ce, Hajjaji da mama kenan. Bara na ɗan je na dawo. Daga haka ya miƙe ya fice ba tare da ya kuma ƙara wani lokacin a wajensu ba. Kai Hajja Murja ta girgiza ta ce, Hassana, kina tunanin yaron nan zai san rayuwa mai daraja irin ta zama da mace a matsayin abokiyar rayuwa ba wani abu daban ba? Gaba ɗaya lamarin Kangiwa na bani tsoro. Sai nake ganin tuni giyar mulki da kuɗi sun gama masa illar da ba zai mori lokacinsa ba har sai lokaci ya ƙure masa. Mama ta sauke ajiyar zuciya, ita da kanta rikitar yaron mijin nata na bata tsoro, wato shi a rayuwarsa mutum ne mai taɓararren baki, abin da yake tunani shi yake faɗi kansa tsaye, abin da yake cikin zuciyarsa shi yake amayarwa, sai dai kuma gigitarsa na nuni da shi da kansa ba zai iya ba. Ba zai iya ba kansa damar moriyar abubuwa masu muhimmanci da ke tare da shi ba. A sanyaye ta ce, zai gane. Ina addu'ar Allah ya haɗa shi da soyayya, domin har yanzu a lamarin Alhaji ban ga soyayya ba. Idan har Allah ya sa ya haɗu da soyayya, ko me yake ɗawainiya da shi zai zubar ya dawo ne, domin idan kuɗi da mulki suna ƙarfin rikita ɗan adam, soyayya tana da ƙarfin mayar da shi mutum irin kowa, ko da kuwa kurman namiji ne shi. Da wannan suka ci gaba da tattaunawar, aka sanar musu cewar su gama su fito babban fili da jirgin nasa yake, domin pilot ɗin da zai ja su har ya ƙaraso da takardar ba su damar tashi su sauka a ƙasar da ake duba ƙafar Hajiya Murja. 'Yan rakiyarsu da dama, ciki har da mutanen kicin masu girman matsayi a gidan, inda kowa ka gani yanayinsa cikin zulumi da tsoro yake na barinsu da za a yi daga su sai su a gidan, wato daga su sai mai saka musu nutsatstsen nutsuwa. Mai sa su nutsuwa ko da ba su shirya ba. Hajiya Murja da ke riƙe da hannun baby, gefensu kuma Nuriya ce tana sadda kanta.
Don irin kallon da abokanan aikinta na kicin ke biye da ita na saka ta a hali na tsarguwa da kai. Gaba ɗaya sai ta bi ta tsargu da kanta, ta kasa nutsuwa waje ɗaya, sai kawar da kanta take yi. A natse Hajiya ta ce, "Takwara, ki kula, kin ji ko? Kin ga yana matuƙar tsoron zuciyarki, zan iya ce miki gwara ma ni na yi kuka da ki yi. Ki matsa masa sosai ta yadda zai fara sanin muhimmancin rayuwa. Ina so ya iya zama da iyalansa, ya koyi raha da su. Takwara, ki yi haƙuri, na san ba kya son zama da su, amma idan har kika jure kika kai zuciyarki nesa, za ki yi taimako ne wa mutanen da ke miki so ɗaya tak da ba algus. Ke kin san yayanki na iya tunkarar komai don ganin kin samu ci gaban rayuwa da farin ciki. Shin za ki iya yin hakan kuwa?" Babbar muryar da ta sanar da ƙarasowar Kangiwa ne ya saka dukkan mutane daidaituwa a bakin hanyar, kowa ya kama kansa. Bayan bai ma idasa tahowa ba, an dai faɗi cewar ya shigo gate na farko ne, kuma sai ya biya ya ɗauko Alhaji da Baba kafin su ƙaraso. Amma a haka duk aka nutsu ana jiran ƙarasowarsa. Hajiya Murja ta kai dubanta wajen chef ta kicin ta ce, "Maryam, kamar yadda kika san ina kiyaye lokutan cin abincinsa, ana dafa masa abin da ba mai a ciki don yanayin aikinsa. Maryam, ki kula, idan kuka dafa masa abu da mai ya ɓata muku, ba na kusa balle na hana. Don Allah kin ji? Kuma a ƙara kiyaye tsaftar ɓangarensa da na matayensa kafin su daidaita lamuransu. Idan kuka yi sanya yana iya zubar da kowa ya zuba sababbi, kun san halinsa sarai, ga shi ni ɗin ba na kusa balle na tsawatar." Da biyayya take amsawa, duk da zuciyarta ita kanta a ɗarare take da tsoron barinsu da za a yi daga su sai ubangidan nasu. Duk da ya kasance mai yawan tafiya, amma ba sa tunanin zai yi ta bayan ba kowa, duba da Baby na gari, hakan ya sake saka su cikin hali na zulumi. Ƙarasowar motar da suka ciko ne da katse ƙarasowar motar ta katse tunanin ƙara ɗaukar lamarin Kangiwa serious da Nuriya ke yi. Sosai ta shiga wani ruɗani ita ma da tashin hankali. Duk da Hajiya na faɗin ga Baby tana iya hana shi aikata wani abun, amma ba za ta manta Bebin kanta ya taɓa keta mata marin da ya kusan sati bai baje a fuskarta ba. Gaba ɗaya sai tsoro ya ƙara shigarta nasa a lokacin da ta ɗago da dubanta ta sauke a kansa, ya buɗe ya fito, ya zagaya ya buɗe ɓangaren kakansa da mahaifinsa. Ya fara fitowa kafin ya taimaka wa mahaifinsa ya fitar da shi cikin motar cike da kula. Magana Kangiwa yake yi ƙasa-ƙasa, wacce hakan ya saka mahaifinsa ɗagowa ya maka masa harara, wanda ta saka ya ɗan ɗaga hannunsa yana nuna alamun ya sara masa. Hannun ta bi da kallo da faffaɗan ƙirjinsa gaba ɗaya kamar wanda yake box, wato faɗan nan na ƙaƙƙarfan mazan Turawa da sauransu. Abin dai ba a yi a nan wajen mu 'ya'yan Afirka sai can wajajen. A hankali ta janye dubanta ganin sun juyo suna tahowa, bayan ta yi wa irin tafiyarsa kallo ɗaya tak, ta sadda kanta irin na 'yan uwanta ta nutsu, domin ita ma ba kowa ba ce a wajen nan, alfarmar Baby take ci, wacce ta tabbata sangartar ta ce irin ta shagwaɓaɓɓu. Duk da Baby na nuna mata soyayya ta zumunci, amma tana guje ranar da za ta daina yayinta ko ta koma ƙasar wajen da ta fito. Sunanta ya dawo matsayin 'yar aikin da yake da. Ta tabbata hakan zai haifar mata da matsala idan har ta ari yanayi na 'yar masu gida ta yafa wa kanta. Hajiya Murja ce a natse ta ce, "Nuriya." Nuriya ta ɗago kanta, hakan ya sa suka yi ido huɗu da Mama da ke ta kallon ta tana jin wani iri a kan yarinyar. Duk da muguwar gajiyar da ke tare da ita na tafiyar jirgin da ta yi yau, ta shigo don tana so ta raka Hajiya ganin likita da kanta, ga shi kuma a yau za su wuce da su mijin nata. Ya ce ta bari ya tar da ita can a wuce, ta ga za a wahalar da Hajiyar ita ta taho. Hakan bai hana mata ƙin zuwa ta zauna ba, ta ma fi sha'awar bin yarinyar da kallo. Sanyin halinta, yanayin kallonta, irin tafiyarta na karyar mata da gaba, sai dai tasu an ce musu ta rasu. Tasu an ce masu bayan rasuwarta ma wuta ce ta ci namanta. Tasu ko kabarinta ba su taɓa gani ba, ta rasu da abin da yake cikinta aka ce musu. Amma me ya sa kamannin abubuwan suke kusa da juna, duk da Allah kan halicci bayinsa da kusan kamanceceniya, kamanni da ɗabi'u? A sanyaye Hajiya Murja ta ce, "Ki kiyaye duban abin da zai haddasa faɗa da wani. Haddasa faɗa da wani har Allah ya dawo da ke lafiya, kin ji? Na san ke ba mai fitina ba ce, waɗanda ke tare da ke ne suka cika fitina. So ki kiyaye lamarin Kangiwa har Allah ya dawo da mu, kin ji?" Kai ta gyaɗa tana ƙoƙarin maida ƙwallar da ta ciko idanuwanta.
Muryarta ta saka ta kasa riƙewa ta bar abinta a saman fuskarta a lokacin da ya ce. Muryarsa ta saka ta kasa riƙe ƙwallar don ji ta yi kamar zai mare ta tsabar ta saka tsoronsa ko in ce shayinsa a ranta sakamakon irin yadda ake ƙara tsorata ta da lamarinsa a lokacin da ya ɗan sake ware idanuwansa a kan mutanen wajen yana faɗin, me kuma kuke jira? Kowa ya kama gabansa. Dama da haushin haushin an saka shi kwana biyu da matansa a ɓangare ɗaya, waɗanda tun da suka dawo ɓangaren nasu zai iya cewa banda takura babu abin da ya tsina a wajensu. Yanzu ido ma ya kawo ya zuba musu don ya ga irin nasu haukar. Matan nan babu wacce za ta zo ta neme shi sai shi ne mai abu a hannu ko? Uwa uba yanzun da ya ƙaraso ya baro mahaifinsa na ƙoƙarin taimakawa kakansa fitowa a mota ya ƙaraso wajen nan ne don ya gaskata tunaninsa cewa ba za su zo wajen yi wa kakanninsa bankwana ba. Leɓensa ya ɗan cije na ƙasa yana kallon yadda mamansu ke bankawa ɗan auta. Tana nuna mata maza ta tafi yayansu na tsaye, sannan ta juyo ta kamo hannun Nuriya da ke ɓarin jiki. Su ma suka bi layin 'yan barin wajen domin ga dukkan alamu ta tsorata sosai kamar wacce aka kama sunanta daban da sauran aka wanka mata mari. Da mamaki Hajiya Murjanatu ke kallon sa irin yadda duk ya korar mata tunanin mutanenta. Sai kuma ta yi murmushi tana girgiza kanta a sanyaye ta ce, ɗan albarka, ta yiwu mu jima a tafiyar nan, ta yiwu kuma ba za mu jima ba za mu dawo. Don Allah duk dai yadda hali ya kama ka riƙe min amana da zuciya ɗaya, ka ji, ka kular min da su. Ina fatan muna zuwa likita ya ce ai da ta waya ma yana iya rubuta magani mu dawo na tattali 'yan bayin Allah na, ba ma kamar takwarata da ƙawarta, su ne abin tausayi, ka ji. Bakinsa ya ɗan taɓe bai ce mata komai ba, wato ƙin yin magana ne ya yi hakan ya sa ta shaƙa ita ma. Don ai Kangiwa ba mutum mai shiru-shiru ba ne, yana da maganarsa daidai gwargwado. Har za ta sake masa magana da hargagin da ya dace da shi mahaifinsa da tsoho mai ran ƙarfe suka ƙaraso suna tafiya a hankali ba don komai ba sai don jikin tsufa da ya dace a tattala a bi a hankali. Juyawa ya kama hannun tsohon ya nufi wajen jirgin da shi. Ƙasa-ƙasa sosai yana faɗin, wai kai duk inda ta yi sai ka bi ta, ba ka tausaya min ne? Ka zauna kusa da ni mana ka bar ta. Yawo ne fa take so, ba ka ganin ta tsaye kan ƙafafuwanta? Masha Allah. Murmushi ne ya faɗaɗa a saman fuskar tsohon da ya yi riƙo da addininsa ka'in da na'in. Hakan ya sa yake cikin hayyacinsa sannan yake da ƙwari fiye da dubbannin masu shekaru irin nasa. A hankali ya sake riƙe shi da kyau yana ɗora ƙafafuwansa har suka idasa hayewa suka shige. Ya kai shi wajen zamansa ya zaunar da shi ya ɗaura masa belt. Ya daidaita sanyin saman kansa ya masa komai sannan tsohon ya ce, da ma ina da rai ka haɗu da irin tawa. Da ma tun ina raye na ganka a gaban macen da ta amsa sunanta mace. Macen da ke gyara addinin mijinta, take gyara halayensa, take wasan kura da zuciyarsa. Take tausayinsa fiye da kowa a duniya, take tattalar arzikinsa. Ka san irin matan nan irin daɗin zaman da suke da shi kuwa? Takwara su fa yi musu biyayya yana zame mana wajibi ne. Irin abu ne da idan ba ka yi ba za ka kasance a takure ne. Dukanta ma nawa take da zan bar ta ta je ganin likita ita kaɗai? A wajena jaririya ce ko da ita ta haifi duniya. Nutsuwata ce, farin cikina ce, ka ga wannan matar da ubanka ya sanyo a kanta? Wannan matar da ubanka ya sauyo a kanta, ina iya komawa filin yaƙi ko da kuwa ba ni da ƙarfin yaƙin. Shi ma wajen ya zuba wa ido, Abbansa ya kawo ta ya zaunar da ita saman kujerarta ita ma a natse kusa da mijinta. Ya gyara mata komai. Idanuwansa ya sauke saman hannunta da ta saka cikin na tsohon mijinta, ƙasa-ƙasa ta ce, Kakan Kangiwa, ina fatan kana cikin ƙoshin lafiya. Murmushi ya maida mata ya ce, kakar Kangiwa, tunda kin ƙaraso komai ya daidaita insha Allah. Da mamaki yake ƙara kallon su irin yadda duk suka ba juna kulawa ta hanyar jifan juna da lallausan kalamai masu daraja. Sannan suka sake maida kansu kan ɗansu da ke ƙara jaddada kar su kunna AC su bar na cikin jirgin ma ya isa. Duk suka amsa mishi, gefe ɗaya kuma surukuwarsu mai dattakon alkhairi tana nata ba su kulawar daidai misali. Murmushi ya yi yana kau da mamakin su Da kullum baya barin zuciyarsa. To shi fi sabilillahi bai taɓa haɗuwa da rayuwa irin wannan ba. Shi dai matan nan sai ma da ya zaɓi waɗanda ko a TV akan yawan nuno su a matsayin waɗanda suka fi kowa iya soyayya. Ba'indiya ko a labarin samari da ‘'yan mata sukan zo su samu kwatankwacin Indiyawa a yadda ake hasko mana su, mai kyau ce, siririya ce, ga gashi, ga manyan idanuwa, ga kyakkyawan ƙugu. Bai san me yasa can ɗin yake haka ba sam. Sai kuma a zo kan Bayarabiyarsa, ko a cikin Yarbawa ita ɗin wacce take da daraja ce, ba zai manta da aka zo miƙo masa ita a matsayin mace ba. Gaba ɗaya ta ruguje ta kai kwance, sai da aka ringa mata yayyafi kafin ta miƙe. A ranar ya gama samun nutsuwar tunaninsa cewa ya gama dace, sai dai kash, ba a je ko'ina ba ya ga haza, ya ga rubutu a rubuce. Hakan bai ba shi mamaki ba, shin kowa ma haka yake rayuwa da matan ne, matan gaba ɗayansu haka suke ne? Yanzun da wannan kakansa ya rayu har yake iƙirarin a yadda yake tanƙwasar nan zai je filin yaƙi saboda kakarsa. To shi yana ganin a bariki kaɗai yake yin ɗaya-ɗaya, ya amshi kaya daidai misali, a barikin kanta abin sama-sama ne, domin idan ya ce zai ƙara takan, idan ya ce zai ƙara, firgicewa ne ƙarara ta nuna mutuwa za ta yi, ya ba ta dama ta shiga ruwan zafi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.